نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 24 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434, lissafin Nasara 2 ga watan 8, shekara ta 2013. Yau cikin taimakon Allah mun kai ziyara garin Zing a cikin jihar Taraba. Kuna kabbara, kun san me ya kai mu? Mun yi ta wa'azi, muna kira a wannan majalisi cewa kowa ya ƙara mata. Haka ne? Mai ɗaya ya ƙara, su zama nawa? Su zama biyu. Mai biyu ya ƙara, su zama nawa? Mai uku ya ƙara, Su zama nawa? Wato ya cika su zama huɗu, ya zama full marshal. To wannan kira da aka yi ga alama ya fara amfani. Sakatare na ƙungiyar Izala na Yola South, Malam Abdulmumini Jimillan Bole, da wa'azi ya ratsa shi, ya ce, "Malayin Allah ya yarda Ramadan ɗin ba za ta ƙare ba sai na yi aiki da wa'azin nan sai na ƙaro." Na ɗauki maganar wasa-wasa. Sai ya zo ya same ya ce, "To sai a shirya tawaga, za a tafi Zinc a ɗauro aure, amarya ta tabbata." To amma da yake ni ina kishin uwar gida, sai na ƙi tasowa da wuri. Ana raba ani da kai mun ɗan makara yawwa. To amma dai alhamdulillah, tawaga ta yi ambaliya zuwa Zinc. Shugaban ƙungiya na jiha, Alhaji Sahaba Magaji, shi da kansa ya jagoranci tawagar. Sakataren ƙungiya na jiha, ciyaman na kwamitin marayu, Alhaji Usman Ibrahim, shi sai je ya samu labarin. Nake ce masa akwai ɗaurin auren sakatare yau. Ya ce to ai duk da lokaci ya ƙure, tun da harkar ta sakatarori ne, shi ma da shi za a yi. Dr. Umar Garba Dokaji, Alarama Saifullah, shugaban ƙungiya na Yola South, Alhaji Arabo, shi kan ya fi kowa matsala don da wuri-wuri sammako ya danna. Mun je, shugabannin ƙungiya na Zing sun tare mu cikin mutunci da girmamawa. Mun je wajen ɗaurin aure, an ɗaura aure. Yanzu amarya ta shiga hannu. Bayan nan mun kai ziyara fada mai martaba Sarkin Zing, Allah ya saka masa da alkhairi. Yana bacci aka tada shi, aka ce mun shigo, ya ce a ba zai yi mun shigo ba mu biyo an gaisa ba. Mun je fada ta cika makil, an yi jawabai, sarki ya mana jawabai cike da ilimi. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. An ziyarci masallacin Juma'a na Zing, inda ɗaruruwan mata suka taru aka musu wa'azi. Daga nan tawaga ta karkato ta dawo Yola, ruwa ya koma rafi kenan. To ina addu'a wannan aure Allah ya sa masa albarka. Uwar gida da amarya Allah ya haɗa kansu, su zauna lafiya, su yi ta bautar Allah da lura da yara da lura da mai gida. Allah ya ba su ikon yi masa biyayya, shi kuma Allah ya ba shi ikon adalci a tsakaninsu, kuma Allah ya ba shi wato ikon ciyar da su da halal, ba haram ba ko shubuha a kauce mata, ya zama an ciyar da su da halal. Allah ta'ala ya sa mu dace. To Allah rama, ban sani ba ko ka tuno inda muka kwana. Allah sa da ayar ba kan ango take magana ba. Na'am.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah, lalle Allah, ya amurukum, yana umurtar ku, an tu'addul amanati ila ahliha, ku ba da amanoni wato zuwa ga ma'abutansu. Lokacin da aka yi fatahu Makka, yanzu ƙarya kafirci ta ƙare. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shiga ɗakin Ka'aba, su Lata da su Uzza da gumaka da ke ciki duk an tattaro su an waje da su. Akwai wajen gunki 360 a cikin ɗakin Ka'aba da kewaye da ita.
Duka an yi clearing nasu. Yanzu ɗakin Ka'aba an yi me? An tsaftace shi. To wanda ke riƙe da makullin ɗakin Ka'aba shine Uthman ibn Talha. Shine Uthman ibn Talha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya miƙo makullin ɗakin Ka'aba. Uthman ibn Talha zai miƙo makullin ɗakin Ka'aba. Akwai Abbas ibn Abdul Muttalib yana wurin, sai ya miƙe ya ce, "Ya Rasulallah, ina so in ka karɓa daga hannunsa ka bani, ya zama ne ke riƙe da makullin ɗakin Ka'aba. Dama ne ke ɗaukan nauyin shayar da alhazai a lokacin aikin hajji, sai in haɗa assignment guda biyu, shayar da alhazai da me? Da lura da makullin ɗakin Ka'aba." Da ya faɗi wannan magana, Usman ibn Talha sai ya ɗauki kiɗin sai ya makala a jikin ɗakin Ka'aba. Ya ce, "Dama amana ce aka danka mana, amana ta Allah, to Allah ga amanar kayanka." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya shiga ɗakin Ka'aba ya fito, ya kewaye ɗakin Ka'aba ya ɗawafi. Bayan ya kammala ɗawafi sai ya ɗauko wannan makulli. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ina Usman ibn Talha?" Nan take aka nemo shi ya zo. Annabi sai ya miƙa masa kullun ya ce, "Allah ya umarce ni da in maida muku da kayanku, ku za ku ci gaba da riƙewa." Ya ce, "Domin Allah ya sauka man da wata aya, Allah ya ce, inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana umurta ku ku ba da amana, ku mai da amana ga ma'abotanta, ku mai da amana ga masu ita." Malamai suka ce wannan aya tana nuna girman amana, tana nuna girman amana, abinda yanzu muke kallo kamar arha. Malamai sun ce amana ta kasu kashi uku. Akwai amana tsakaninka da Ubangijinka, akwai amana tsakaninka da kanka, sannan akwai amana tsakaninka da bayin Allah. Kenan amana ta kasu kashi nawa? Kashi uku. Me amana tsakaninka da Ubangijinka? Shine ka bauta wa Allah shi kaɗai, kar ka haɗa shi da kowa. Dama alƙawari kuka yi, kace ka ji ka gani ka karɓa. Inna aradna al-amanata ala samawati.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها.
To me ya faru?
وأشفقن منها وحملها الإنسان.
Me ya jawo masa?
إنه كان ظلوما جهولا.
Allah maɗaukin sarki ce inna aradna al-amanata, lalle mu mun bijirar da amana, ala samawati, a bisa sama. Allah ya ce sama ga amana ki ɗauka. Sama ta ce ya Allah ba zan iya ba, wannan aiki ya fi ƙarfi na ya Ubangiji. Wal ard, Allah ya ce sai muka bijirar wa ƙasa, ke ƙasa ga amana ki ɗauka. Ƙasa ta ce ya Allah ba zan iya ba, wannan aiki ya mun nauyi. Wal jibal, sai Allah ya bijirar da amana ga duwar watsi, wannan manya-manyan duwatsu da muke gani wa'inda aka kafe ƙasa da su. Duwatsu ga amana ku ɗauka. Suka ce ya Allah ba mu da ƙwari, ba mu da ƙarfin da za mu yi ɗauka, tafi ƙarfin mu ya Allah. Fa baina an yahmilnaha, sai suka ƙi su karɓi wannan amana su ɗauke ta. Ƙi na taurin kai? A'a, ba ƙi na taurin kai ba ne. Allah ya ce wa ashfaqana minha, sun ji tsoro ne, sun gane ba za su iya ba, ba wai taurin kai suka yi wa Allah ba. Me ya faru? Wa ashfaqana minha, sun ji tsoro ne na ɗaukan wannan amana, suka ga ba za su iya ba. To sama ta gaza, ƙasa ta gaza, duwatsu sun gaza. Sai aka yi wa ɗan adam ta yi, aka ce to kai fa ɗan adam za ka iya ɗauka? Wa hamala hal insan, ɗan adam sai ya kinkime ta. Da ƙasa da ɗan adam wanne fi ƙwari?
Da ɗan adam da sama, wanne ya fi ƙarfi? Da ɗan adam da duwatsu, wanne ya fi ƙarfi? Duk sun ce ba su iyawa, sun gaza. Ɗan adam ya ce shi zai iya ba shi. Allah ya ce innahu, lalle shi ɗan adam da kake ganin shi nan, kana zaluman, ya kasance mai yawan zalunci. Hakan sai yana zalunta wani lokaci. Jahula, sannan mai yawan jahilci. Ba don haka ba shi ma da sai ce ba zai iya ba. To wannan amana ka kinkimo ta tsakaninka da Allah, ka kinkimo ta tsakanin. Saboda haka kalmar shahada amana ce. Ka bauta wa Allah, kar ka haɗa shi da kowa a wajen bauta. Sallah amana ce, alwala amana ce, tsarki amana ne, wankan janaba amana ne, azumi amana ne, zakka amana ce, aikin hajji amana ce. Duk abin da Allah ya ɗora maka na ibada da bauta amana ce Allah maɗaukin sarki ya ɗora maka. Abin da ya saura, in an koma lahira a ga ka kiyaye wannan amana ko ka ci wannan amana. Allah kar ka bar mu ci amana da ke tsakaninmu da kai. Amana kashi ta biyu ita ce amana tsakaninka da kanka. Kai karan kanka, tsakaninka da kankan amana ne. An gane wannan? Al'aurarka amana ce, kar ka sa ta inda Allah ya haramta. Idan ka je kai zina, ka riƙe wannan amanar? Baka riƙe ba, ka ci amanar kanka da kanka. Shi yasa sai ya tona ma asiri a gaban Allah ran tashin alkiyama. Shi yasa mata, ku ƙarfafa wa mazajen ku gwiwa su muku amarya. Ya fi sauƙi ku ba su shedan ya musu kutufo su zama mazinata a cikin gari. Da yanzu matar ɗan boko, in ta bokwantu, ta yi bokoko sosai, to da ya mata kishiya ƙara rinka yin zina a waje. A kowace za a mata kishiya tana hauka, aka ce ke da kika yi sa'a mijinki baya zina, ta halal zai kawo. Ta ce billahi lazi, da wannan bakin cikin da waje ma ya je ci gaba da zinar da ni yayi mu, ban ji ba ban gani ba, amma nan a cikin gida. Wai ta bata yi ta zauna da wata ba, sai dai ta zauna kaka ita kadai. Saurin me kike? Kin kusa ki zauna ke kadai. Saurin me kike? Gaggawa ce kawai. Da mala'ika mutuwa ya zara ranki an danna ki a kabari, ke da wa za ku zauna? To saurin me kike? Ki jira za ki zauna ke kadai, watakila shekaru dubbai za ki ke kadai, daga ke sai bakin halinki. To saurin me kike? Allah ka gafarta mana. Amana ce. Idonka amana ne, ka tabbata ka kalli abin da Allah ya halatta ma. Kunnanka amana ne, ka tabbata ka sauraro abin da Allah ya yarda. Hannunka amana ne, ka tabbatar duk abin da zaka kamo Allah ya yarda ka kama. Duk abin da Allah bai yarda ka kamo ko ka tabo ba, kar ka yarda ka taba. Kana taba matan banza, ka tabo bala'i. Annabi ya ce ƙara a samu matsayi fata ko masalla irin wacce ake ɗinkin buhu ɗin nan da ita. An san ta? Wata doguwar masalla da ake ɗinke bakin buhu da ita. Ƙara a same ta a ɗora a kanka a rinka bugawa da dutse sai ta nutse, ya fi ma sauƙi akan jikinka ya taɓa jikin matar da ba ta ka da sha'awa. Amana ce. Kafarka amana ce. Duk inda zaka taka ta ka je, ka tabbata ka san inda zaka taka. Kar ka tako bala'i, kar ka tako. Ka tattaka ta ka je kai ta'addanci, ka tattaka ta ka haura gidan wani kai sata, sai kun yi shari'a da ita a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Gangan jikinka na da amana a kanka. Duk abin da ka san zai cutar da ita, dole ka kauce. Ba da ma ka ce kai mai ƙarfin imani ne, abin da Allah ya kaddaro an gama. Ba a yadda ba. Abin da ka san in ka ci zai cutar da ita, gangan jikinka, zai cutar da jikinka, dole ka kauce masa. In baka da lafiya, kana da halin da zaka samu magani, dole ka nemi magani kai amfani da shi. In ka ce kai ba za ka sha magani ba, kai ka wuce wannan, ka cutu, ka cutar da gangan jikinka. Amanar da aka baka ta jikinka baka riƙe ta da kyau ba. Saboda amana ne, ka lura da jikinka da lafiyarsa da tsaftarsa. Shi karan kansa amana ce da ke tsakaninka da jikinka. An gane wannan kashin amana ta biyu? Sai kashin amana ta uku, shine amana tsakaninka da bayi. In kai malami ne, akwai amana tsakaninka da wayanda kake karantarwa. Ka gaya musu gaskiya, Ka karantar da su sahihin ilimi, ka karantar da su magana Allah, ka karantar da su maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kai amfani da kai kana da karatu, su ba su da shi, ka zama ɗan cuwa-cuwa, ka zama ɗan damfara, ka mai da su bayinka maimakon ka mai da su bayin Allah, ka shirya shari'a tsakaninka da su a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Maluma, ku ji tsoron Allah. Ba ce ku mai da bayin Allah su koma bayinku ba. Idan kai shugaba ne, akwai amana tsakaninka da suwa? Waɗanda kake shugabanta. Idan kana ciyaman na Yola South, to duk wanda ke Yola South akwai amana tsakaninka da shi. In ka saci kuɗinsu, in kiyama ta tsaya, ladaka za a bi a kakkasa musu, kowa sai ya samu. In ta ƙare bata isa ba, zunubansu za a kwaso a lallafta maka. Idan kana gwamna a jihar Adamawa, akwai amana tsakaninka da wa? Tsakaninka da talakawan. In ka saci kuɗinsu, in kiyama ta tsaya, yan ladar da ka je da ta lahira, duk mutanen Adamawa kowa na da haƙƙi, sai an gutsura mashi. In kai shugaban ƙasa, amana ce tsakaninka da 'yan Najeriya. In kai wuru-wuru ba kere and handamization, to in kai musulmi ne, in kai kafiri ne dama za mu ce ta da mu je mu. Amma idan kai musulmi ne, idan kiyama ta tsaya, ladarsu, ladaka ta ibada da kai sai an gugutsura wa kowa da kowa, kowa sai an gutsura mashi in kana da ladar. Idan kuma shi wannan ne wanda bai da lada fa, zunubansu kowa sai an dan tsakuro an ƙara mashi kamin a tura shi jahannama. Wannan amana ce da ke tsakaninka da suwa? Waɗanda kake shugabanta. Idan kai likita ne, akwai amana tsakaninka da mara lafiyar da kake jinya. Ka tabbatar iya fahimta ka tsakaninka da Allah ka yi treating din shi, ba sakaci, ba negligence. Idan sakacinka ya sa ya mutu, sai Allah ya tambaye ka a lahira. Wai akwai asibitin da likita ya tiyata, wai ya manta almakashi a cikin cikin mutumin. Wai sai da aka mai aka ɗinke, wai sai aka gano an manta almakashi. Kaka wannan likitan is very stupid. He don't know what he's doing. It is a negligence. Idan aka samu negligence a aikin da aka saka, amana ce, sai Allah ya tambaye ka a ina? A ranar tashin alkiyama. Idan kai uba ne, 'ya'yanka amana ne a kansu. Ka ba su tarbiyyar da ya kamata ka ba su. In baka ba su tarbiyyar da Allah ya ce ka ba su ba, ka ci amana su, sai kun yi shari'a da su gaban Allah ranar tashin alkiyama. Al'abu ra'in, ar-rajulu ra'in fi baitihi wa mas'ulun an ra'iyati. An gane wannan? Idan kai miji ne, matanka menene? Amana ne. An go take note. In ka ci amanar uwar gida saboda kayi amarya, sai an zo da kai gaban Allah ranar tashin alkiyama amma ku hisabi. Kun san wani lokaci an wani santi yake da shi, ana ɗaukin an yi amarya, kawai sai a zagaya sai ga sassaka za a kunso cikin leda, kawai a sake wata babbar riga haka haka, an sake babbar riga ana wani jujjuyawa, ana jimilla, alhali ya jimillo wata kaza ga sassa ce. Kawai a zo sugu-sugu a wuce ɗakin amarya da wata Five Alive ko Chivita. An yi wa uwar gida sake da ba ruwa ba, an rena mata hankali. To Allah ya gani. Wa ya gani? Allah ya gani. Dole a tsaya ya adalci. Uwar gida a musulunci tana da babban matsayi. Uwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Khadija radiyallahu anha, har bayan mutuwar ta annabi bai sake amanarsa da ita ba. Har bayan ta yi me? Har bayan ta mutu. Aisha radiyallahu anha ta ce saboda yadda annabi ke son Khadija, ban yi kishi da matan da ke raye ba sai ita wacce kamin ya aure da mata rasu. Amma tunda ita ce matarsa ta farko, annabi ya riƙe amanar. Tinkiya yake siyowa ya yanka, ko ya siyo rago ya yanka, a kasa naman tari tari kamar ana watanda. Annabi ya ringa kunsawa yana aikawa ƙawayen Khadija radiyallahu anha, ce ku kai wacce kawar Khadija ce. Lokacin fa Khadijan ta mutu, tana kabari. Ku kai wa wance, ku kai wa wance. Da mun zauna da shi, in ji Aisha radiyallahu anha, labarin ta zai fara. Wannan mata baiwar Allah, ta taimaki addini, mutum ne ya kirki.
Aisha radiyallahu anha tace dan nan kai kishi ya ciwo ne na gagara daurewa. Nace ka damu da wannan mata da ta riga ta mutu, me damuwar ka tunda Allah ya canja maka da wacce tafi ta alheri? Wace ce wacce tafi ta alherin? Aisha radiyallahu anha. Aisha tace ran nan na ga fushin Annabi. Ina faɗin wannan magana yana fara'a sai ya hada fuska. Sai ga Annabi yana magana da ƙarfi yana cewa kalla ma abdalani Allahu khairan minha. Annabi ya ce sam, Allah bai canja min wacce tafi Khadija alkhairi ba. Annabi ya rinka lissafa matsayinta da matsayinta da matsayinta, yana kare darajarta a gaban amarya duk da cewa ta riga ta mutu tana kabari. Ta yanzu ango in ya ɗebi santi, amarya ta sheƙa kwalliya, ta sha ado, an sha turare, an gyara ɗaki, an fesa turare, abubuwa sun tafi daidai, sai ya manta da matsayin uwar gida. Sai kalle ta ce kin san wani abu? Amarya ta ce a ce billahi lazi a rayuwata sai yanzu na san na yi aure. Wannan kalmar ita kaɗai ka rusa mutuncin uwar gida gaba ɗaya gabanta. Ba ta ƙara ganin uwar gida da daraja. Da ta fito da safe kallon hadarin kaza za ta rinka uwar gidan. Ashe ma sakara ce, duk zaman da ake da ita aikin banza ne. Sai da na zo aka san an yi amarya a gidan, to an ruguza gida gaba ɗayan shi. Ba riƙe amana ba. Yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya riƙe amanar wa? Ya riƙe amanar uwar gida. Dole a riƙe amana. Ita ma amarya a bata haƙƙinta. Kasancewarta baƙuwa ba ta da 'ya'ya ba dalili ne na haƙoƙinta a danne ba bata haƙƙinta ba. In kai dan kwadago ne aka baka kwadago aiki, amana ce tsakaninka da wanda ya baka aiki. Idan ka ci amana, saurari hisabi. In kai ma'aikacin gwamnati ne, gwamnati ta jawo ka ta baka aiki, ta baka assignment, amana ce. In ka ci amanar kai da Allah, Allah sai ya yi shari'a ranar tashin alkiyama, ba banza ka ci ba. Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Balle a baka kuɗi amana, kai ne ma'ajin ƙungiya ko ma'ajin kwamitin masallaci, ka murkushe ka ɗauka ka ci banza, ka ci bala'i, bari a tafi lahira. Amana ce. Wato ita amana tana da hatsari. Ko za hatsarin amana? Wato ita ba ta tashin kawo maka matsala sai kan siradi. Sai a ina? Sai a kan siradi nan za ta kawo maka matsala. Sai ta bari ka taho kan siradi, an je wajen binciken la ilaha illallah an samu ba matsala, ka tsallake kana murna. An zo binciken sallah an samu ta yi kyau, ka tsallake kana murna. An zo binciken azumi ba matsala, kana murna. An zo binciken aikin hajji ba matsala, kana murna. Zakka ba matsala, kana murna. Ka tsallake ka sha. Kawai amana sai ta wo kukan kura ta cacume ka. Ka ce yaya? Ta ce ka manta sanda aka baka ni kai ha'inci, ka manta? To ya za a yi? Za ka san yadda za a yi. Idan amana ta wawure shi akan siradi, kamin ya ankara ta yi tangal-tangal da shi sun yi wutar jahannama. Idan aka baka amana agogo sai ka cinye, in kiyama ta tsaya wata rijiya za a nuna maka ta wuta mai zurfi, agogon na ciki, a ce ka shiga ka ɗauko can ƙarƙashin wuta. Sai ka ɗauko shigar bala'i, ka isa ka ɗauko fitowar bala'i, sai ka zo bakin gaba za ka fito sai kubuce koma ciki, a ce koma ka ɗauko. Haka za ka dawwama a jahannama ma ba za a baka ka zauna lafiya ba. Amana ba abun wasa ba ne ya ku bayin Allah. Amana ba abun wasa bace, tana da hatsari ƙwarai da gaske. Idan aka ba ku amana, ku tabbatar da kun riƙe amana. Kuma kamin a ba mutum amana a tabbatar da ya cancanta. Ko aure amana ne, ba ɗaukan iya ba mutum aure bai cancanta ba. Kawai wani barawon agwagwa dan shalisha ko wani fasikin dan boko mazinaci bai da aikin yi banda zina da karuwai, kullum Abuja aikinsa kenan. Shi yasa an ka je Abuja baka iya gane inda yake. Kawai sai a ɗauki yarinya mai hijabi tana zuwa makarantar Islamiyya tana karatun Qur'ani a bashi. Wannan ya dace? A samu wani shirgegen barawo a bashi ciyaman na local government. Duk alama ne na kiyama za ta tsaya. Kamin kiyama ta tsaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai amana ba a jawo shi kusa, sai barawo za a jawo kusa. Sai an samu shirgegen barawo sai a ce kwamishinan kuɗi.
Sai an samu rusheshen ɓarawo a ce treasurer. Sai an samu rusheshen ɓarawo sai a ce auditor general. Shi ma ɓarawo ne, wai shi zai bincika an sata. Ta ya zai bincika? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wa'azi, sai wani tambayi manzo Allah ce, ya Rasulullah, mata taqumu sa'a? Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaushe kiyama za ta tsaya? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza dhi'atil amanatu fantazir sa'a. Kan annabi ya ansa masa sai da ya shiru tukunna. Aka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ansa ba. Wasu suka ce annabi ya ji shi, tambaye ce bata mai daɗi ba. Wasu suka ce annabi bai ji shi ba, shi yasa kuka ji ya yi shiru. Annabi sai da ya gama wa'azin da yake yi sai ya sake daga kai ya ce, aina sa'ilu anis sa'a, ina mai tambayin yaushe kiyama za ta tsaya? Mutumin ya ce, ha ana ya Rasulullah, gani ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza dhi'atil amanatu fantaziru sa'a. Idan aka wulaƙanta amana aka tozarta ta, to ga ta nan kiyama ta taho, to shakun ne kawai ka jira ta, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Qila wa ma ida'atuha ya Rasulullah? Aka ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me tozarta amana? Sai ce, iza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a. Idan aka jingina lamari ga wanda bai dace da shi ba, to ku jira kiyama tana dab da tsayawa. Kenan amana ana miƙa ta ga wanda ya kamata, kuma da mutum ya ci amana ka ba yadda ka ci amana shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, addil amanata ila man itamanak wala takun man khanak. Ka mai da amana zuwa ga wanda ya baka amana. Ko mutum ya ha'ince ka, kai kaka ha'ince shi, mai da mashi amana idan ya baka. Shi yasa hatta kamuwa ta zama haramun a addinin musulunci. Ya ha'ince ka, to shi ya ji da ha'inci, ya tafi jahannama shi kadai banda kai. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Yan uwa, wannan aya tana da ban tsoro, Allah ka ba mu ikon aiki da ita. Ƙarshen duniya kamin kiyama ta tsaya, abinda za a fara ɗaukewa shine amana. Za a bar wa mutane sallah, ana cika masallaci ana sallah, a cika masallaci ana tarawihi, a cika masallaci ana tahajjudi, ana ta rusa kuka a masallaci, amma ba wani amana kuɗi ka gani sai ya murƙushe. Wai wata magana, kulluna yabki faman saraka ni'al. Wata karin magana ce ta Larabawa, kulluna yabki idan faman saraka ni'al. Wani malami ne ya gaice shi wani masallaci ya sallah, ya zo da takalman sama su kyau ya ajiye a bakin masallaci. An gaito shi ya zo ya mutanen masallacin wa'azi. Malam ya miƙe ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi caji. Gaba ɗaya masallaci kowa ka gani kuka yake, saboda tsoron Allah ya ratsa mutane, kowa kuka yake. Bayan malam ya gama wa'azi ya duba takalmansa zai ɗauka, sai ya samu cikin mutanen masallacin wani ya sace takalmin. An samu matsala ko ba samu ba? Sai ya tsaya ya sake kallon mutanen, ya kamata a ce to akwai barawa a cikinsu. Ya duba, ya duba, ya ga kowa kuka yake shargab da hawaye, ga kuma takalma an sace. Wanda malami ya sa to wai al'amarin yake duka. Ya ce kulluna yabki, kowa cikin mu gashi yana kuka, to ya zanfa man sarakan ni'al, to wai sace takalmi? Matar gida, miji amana ne a hannunki, kika ci amanarsa, kika ɗau sirrinsa kika kai waje, kika mai ƙarya wajen ƙawayenki, kika mai sharri wajen iyayenki, kika saci shinkafa kika sayar, ko kika zari taliya kika sayar, ko kika saci kuɗin cefane, ke kina turawa ana miki adashe, adashen bala'i ake miki, kin ci amana, zaki haɗu da Allah ranar tashin alkiyama. Baya nan kika fita kika je kika aikata aika aika, to ke amana ma ba san irin girman wacce kika ci ba. Amana ita za a fara ɗaukewa. Ga jama'a ana cika masallaci ana sallah, amma a rasa mai amana. Duk wanda ka ba kuɗi ka rasa yadda za a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai an kai matsayin da za a rinka ƙirga masu amana. Ana cewa inna fi bani fulanin rajulan aminan. Sai ka ji ana cewa a anguwa kaza akwai wani amana ne da mutumin. Sai a ce ai ba shi kaɗai ba, kaga wane na anguwa kaza ɗin nan, eh, Wallahi shi ma mai gaskiya ne, yana da amana. In kaga an fara ƙirga masu amana cikin al'umma, al'umma ta gama lalacewa, kiyama tana dab da tsayawa. A cikin musulmai ana ƙirga masu amana da yatsu, to sauran fa? Yan siyasa sai an ƙirga masu gaskiya, a ce wane wane yana da gaskiya, ana mamaki, ana ƙirga su. Ma'aikatan gwamnati ana kirgawa, maluman addini su ma a cikinsu masu amana ana kirgawa. Wani da an bashi suna ce kai rabu da wannan, saurari maganarsa amma ba aikin shi ba. Allah ka gyara mana al'ummar mu, Allah ka ba al'ummar mu ikon gyara halinta, Allah ka ba mu ikon gyara halayen mu. Kamin kiyama ta tsaya za a bar muku sallah amma ba amana. Ga alama kuma lokacin ne rinka matsowa. Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas. Idan kuka zo za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku ji adalcin musulunci. Bai ce wa idza hakamtum bainal muslimina ba, ko bainal muslimina ce? Me ce? Wa idza hakamtum bainan nas. In an ce annas, musulmi na cikin annas, arne na cikin annas, mai bautar rana na cikin annas, bayahude na cikin annas, kirista na cikin annas, mai yi wa gunki sujada na cikin annas. Wa iza hakamtum bainan nas, idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, musulmai ne ba musulmi ba ne, Allah ya umarce ku an tahkumu bil adl, ku yi hukunci da adalci. Shi yasa musulmi in ya zama shugaba bai iya cutar musulmi, bai iya cutar kafiri. Shi yasa musulmi shi ke iya riƙe shugabanci a zauna lafiya, shi ke iya riƙe shugabanci mai a zauna lafiya, saboda shi yana da doka a addinin shi da ta haramta masa zalunci, zalunci kuma ga musulmi ne ko ga wanda ba musulmi ba. Wa iza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Allah ya ce ba a iya yin hukunci da adalci. Malamai suka ce ba hukunci da adalci sai an samu abubuwa guda uku a ƙarƙashin wannan aya da Allah ya ce wa iza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Menene abubuwa guda uku? Abu na farko, sai an samu fahimtar matsalar. Sai an samu fahimtar me? Ba za a fahimci matsala ba kuma sai an saurari mai ƙara da wanda ake ƙara. Idan ka saurari mai ƙara ba ka saurari wanda ke ƙara ba, har cikin gida ba na yin wannan. Kawai amarya da daddare ta kitsa masa magana a cikin ɗaki, kawai da safe ya tashi da bala'i, kawai ya hau kan uwar gida, ko uwar gida ta kitsa masa da safe ya hau kan amarya. In ta ce ba fa haka aka fito, dakata, za ta miki ƙarya ne? A to ita yar sahabbai ce da ba za ta yi ƙarya ba? Ita wacce ta gaya maka? Kai kira su, zauna ka saurari kowa da kowa, ka ji yadda aka yi, ke yi bayani ta yi, ke yi bayani ta yi. Idan kai wa matsalar kyakkyawar fahimta, in akwai bukatan kawo dalilai ko hujjoji a kawo. Right to fair hearing and fair trial, dole sai ka saurara from the both side, daga bangarori guda nawa? Daga bangarori guda biyu. In ba a samu wannan ba, ba da za a adalci. An gane wannan? To bayan wannan kuma sai na biyu shine sanin me matsayin shari'a akan matsalar. Yanzu ka yi ka gane ga hakikanin matsalar yadda take, to me Allah da Annabi suka ce idan haka ya faru a yi? A lokacin ne za ka yi ɗauko hukuncin da ya dace ka ɗora akan matsalar. Domin duk hukuncin da ka ɗauko ka ɗora in ba na Allah da manzo ba ne, adalci kai ko zalunci kai? Zalunci kai. Bayan an fahimci matsalar kuma sai a zo a ya zama an san hukuncin da shi aka ce a ɗauko a ɗora a kanta. To daga nan sai a samu na uku, shine shi mai hukuncin ya zama adali mai gaskiya. Domin azalumi ne, ko ya fahimci matsalar zai amfani da matsayar addini a kai? Ba zai amfani da ita ba, yana iya karkata, yana iya sa son zuciya. To sai an samu yan abubuwa guda uku ake samu wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, ni'ma ya izukum bihi, ma dalla da abin da yake muku wa'azi da shi, ma dalla da abin da Allah ke muku wa'azi da shi, inji Allah. Sai Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, kana sami'an basira, ya kasance mai ji mai gani. Malamai suka ce ƙarshen ayar yana da ban tsoro sosai. An baka amana, in ka cinye, inna Allah kana sami'an basira. Amana ta magana aka gaya maka, aka ce kaka gaya wa kowa, kace to, kana tafiya gaba ka ci gaba da barbadawa, inna Allah Kana sami'an, ya ji sanda ka faɗa. Basira, ya ga sanda kake faɗa. Amana in ka ci, inna Allah kana sami'an, ya ji, basira, sannan me? Ya gani. Malamai suka ce ƙarshen ayar, wa'annan siffofi biyu da aka tunatar da kai na Ubangiji, yana nuna maka hatsarin da ke cikin cin amana. Allah ka raba mu da cin amana. Me Allah madaukin sarki ya ce a gaba, alarama?
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله، إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Wato wayannan ayoyin suna ɗauke da mabadi na addini. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Allah ya ce ati'u Allah, ati'u Allah, ku yi wa Allah da'a, wa ati'ur rasul, ku yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da'a. Allah da manzo in sun faɗa an gama. In sun faɗa an gama, ba sauran mai ƙarin bayani. Julaibib as-sahabiyul jalil, sahabi ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gaya talaka, gaya ba kyakkyawa ba, irin mutanen nan da Allah shi ya san yadda ya halice su. Annabi ya ce, "Julaibib, ka yi aure?" Ya ce, "Ya Rasulullah, zai ban yarsa? Wace ma yarinya za ta yi ɗayan aure ta?" Annabi ya ce, "Ba matsala, ni zan tambayi maka aure da kaina." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya je wani gida, akwai wata yarinya, kyakkyawar yarinya a gidan. Wato sai waɗanda suka isa a Madina suke neman yarinya. San kowa ƙin wanda ya rasa, zankaɗaziya, irin wacce ta gida ko carbi kake ja sai ya faɗi. Na ga wani yana ɗan ja hakan nan. Allah ya karɓa mana. Me yake faruwa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya je gidan. Yana zuwa sai ya magana da baban. Bayan sun gaisa, Annabi ya ce, "Abin da ke tafe da ni, yar ku wance nake so ku ba Julaibibi aurenta, ni ne mai nema masa auren." Wannan sahabi ya rasa inda zai sa kanshi. Wato ya san dai gidan dagulewa zai. Yaushe yarinya za ta yi da auren? Yaushe uwar za ta yi da? Ya san waye Julaibib. Ga masu dukiya manya, masu daraja da girma da kasaita da girma har da na addini suna neman ta. Ya ce, "Ya Rasulallah, magana nan babba ce, bari in tuntubi uwarta." Sai uwar magana ce, "Abin da muka yi kuma zan zo in sanar da kai, ya Rasulallah." Annabi ya ce, "To shikenan." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo. Shi kuma ya shiga wajen matar, ya ce, "To ke, wani abu ya faru. Bakin ji Annabi ya zo ba?" Ta ce, "Eh." Ce, "To ya zo ne nema wa Julaibib auren yar mun nan." Wannan mata ta ce, "Julaibib?" Ce, "Haba, yanzu Annabi ya rasa wanda zai kawo wa yar mu aure sai Julaibib? To wa'annan din ma su ma musulmai ne, to cikin su a samu ɗaya aure ta mana. Ga mutane masu daraja da mutunci suna neman ta, a rasa wasu a ba sai Julaibib. Don Allah ka je ka ba Annabi haƙuri, mu dai muna tare da shi, amma dai wannan kan." Kun san me yake faruwa? Ashe yarinyar ta ji. Nan take yarinyar ta fir ta fito waje, ta ce, "Ya kai mahaifina, Annabi ya zo tambayan auren yarka, sannan ka ce wai za ka yi shawara da matarka? Har kuna da wata shawara sabanin abin da Annabi ya zo da shi?" Ta ce, "To ba dai ni ce zan zauna a gidan mijin ba? To ni na shirya, in dai Annabi ya ce sai Julaibibu zan aura. Ba san shi nake a raina ba, amma dai Annabi ne ya tambaya, albarkar tambayan Annabi nan ba wanda zai juye da magana Annabi." Ta ce, "Na shirya kuma zan zauna da shi iya rayuwata."
Kuma zan mai biyayya. Annabi, wato mace a duniya ba abin da ba ta so kamar ta aure wanda ba ta so. Ƙarshe kenan, wanda ba ta so ta aure shi. Amma ta yadda za ta auri Julaibib saboda waye tambaya? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tambaya. Uban yana jin wannan magana ya ajiye zuciya. Ci dama ke nake ji, ina son ki, ban so ki shiga matsala. Tunda kin amince ya an gama, Allah miki albarka. Sai ya kama hanya da sauri, yana zuwa ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, in dai ka amince da Julaibib, mu ma mun amince da shi. Manzo Allah ya kalle shi ya ce, na amince da Julaibib, ko amince da shi. Shi kenan an gama. Sai me? Sai daura aure. To bari ku ji wani ikon Allah. Daidai lokacin kuma annabi ya tada runduna za ta tafi jihadi, kuma Julaibib yana ciki. Ga amarya, amma sai ya yaya, sai ya dawo. Sai aka je fagen daga, aka je aka yi jihadi, aka yi jihadi. Allah ya ba annabi nasara da sahabbai. Aka ɗebi ganima, aka yi abubuwa. Bayan kammala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku duba mana suwaye da suwaye a cikinmu suka samu shahada wa'inda muka rasa. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, wane ya samu shahada, wane ya samu. Aka ƙirga, aka ƙirga. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku ƙara bincikawa suwa muka rasa wa'inda suka samu shahada. Aka ƙara bincika, aka ce wane da wane. Aka ƙara ƙirga. Annabi ce, ku ƙara bincikawa. Saboda Julabibu ba kowa ba ne, ba ma wanda ya tuno da shi, balle a ga yana nan ko bai nan. Can sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ni na yi babban rashi, akwai wanda na rasa. Wa ka rasa ya Rasulullah? Ya ce, masoyi na Julaibib. Ya ce, ku je ku duba shi. Ana zuwa ana aka samu gawar Julaibib. Wani abun ban sha'awa, kafirai sun zagaye shi suna sara da takobi, amma kamin su kashe shi sai da ya kashe arna guda bakwai kamin shi ya shahada. Gagawakin arnan guda bakwai kewaye da shi, gagawar shi a tsakiya. An yi ƙurin ƙus. Su bakwai ya kai su, su kuma sun kai shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ɗauko Julaibib akan hannunsa. Ba komai tsakanin hannun annabi da jikin Julaibib. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rungumo shi. Shahidi a hannuwa? A hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan aljanna a hannuwa? A hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi da kansa ya sa Julaibib a cikin kabari, ba a masa wanka ba, ba a masa sallah ba. Kun san dalili? Da wankan da sallar duk ana yi ne don neman gafara da aljanna. Shi Allah ya gafarta masa, dan aljanna ne, kar a bata masa lokaci. All protocols observed. Kai shi kawai. Kun ga wannan mata ta yi wa annabi biyayya ko ba ta yi wa annabi biyayya ba? Kuma Allah bai bata daman zauna da Julaibib din ba, balle kiyayya ta dame ta. Kuma ya tafi aljanna, ta ƙara wajen Ubangiji. Shine adi'ullaha wa adi'ur rasul. Mu ne zaka zo kana jawo mutum hadisi, kana hadisi ne fa ingantacce a Sahihul Bukhari, yana to ni ba ta hadisin ne ba, to amma yanzu to amma me wannan ya kira kansa dan izala ma, is just wasting his time. Wannan ba dan izala ba ne. In kai Ahlus sunna ne, an ce Allah ya ce, annabi ya ce, an gama. Adi'ullaha wa adi'ur rasul. Kun gane wannan? Sai Allah ya ce wa ulil amri minkum, da ma'abuta lamarin umarni a cikinku. Su wane ne ulul amr? Shugabanni suna ciki, malamai suna ciki, sarakuna suna ciki, gwamnoni suna ciki, shugabannin ƙasa suna ciki, ciyamomi na local government suna ciki, hakimai suna ciki, dagatai suna ciki, duk wa'anda suna cikin wa ulul amri minkum. Ina fata an gane wannan. Abinda malamai suka rinjayar, ulul amri sun ƙunshi malamai da wa'anda mulki da iko ke hannunsu. Su ake cewa me? Ulul amri. To su ma dole a yi musu biyayya, wajibi ne yi musu me? Biyayya. Sai dai su Allah ya sa sharadi da ya ce a ɗaya Allah Wajen Allah sai ya kawo kalma adi'u, ya kawo kalmar da'a. Wa adi'u ar-rasul, wajen manzo ya ƙara maimaita kalmar da'a. Da aka zo wajen ulul amri ba ce wa adi'u ulul amri ba, sai kawai aka ce wa ulul amri, aka shafe kalmar da'a. Malamai suka ce dalili shine su ulul amri ba a musu biyayya sai umarnin su bai ci karo da na Allah ba, bai ci karo da na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Har shugabanninku na ƙungiya duk suna cikin ulul amri. Suna cikin me? Ulul amri. Sai dai su ulul amri biyayyar da za a musu ba biyayya ce mai cin gashin kanta ba, biyayya ce da take rabe da biyayyar Allah, biyayya ce da take jingina cikin biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Miji ba a cikin gida ulul amri ne, ko ba ulul amri ba ne wajen matar shi? Amma biyayya da za a masa sai in bata saba wa Allah ba, bata saba wa ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Mai gida a gida yayi abokai, yana so ya nuna musu ya auro kyakkyawa amarya. Yace ta sallah, ta ce na'am. Ce maza ki fito ki zo ki sabi tsimo abinci. Sai ta sako hijabi, sai ce ya haka gaban abokai na sai kin sa hijabi? Da Allah cire wannan hijabi, ai da wannan siket ɗinki da wannan t-shirt ɗin sun wadatar. To menene matan su ma da ba kyawawa ba, in naje suke kawo min abinci, balle kyakkyawa kamar ki, to ya za su gane na auro kyakkyawa? Ke fito haka. Za ta mai biyayya? Me yasa ba za ta mai biyayya ba? Saboda umarninsa ya ci karo da umarnin Allah, umarninsa ya ci karo da umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Ba za ta biya ba. Ta ce a mai gida nan ka sha tafi ƙarfin cikinka, ka tsallaka boda, ba zan bi ba, ko dai in je da hijabi ko in zauna a ɗaki. To haka ulul amri in sun yi umarni da saban Allah ba a bi. Malami za a mai biyayya, amma idan umarnin sai ci karo da na Allah, ya ci karo da na Annabi, za a bi shi? Ba za a bi shi ba. Ciyaman na local government za a mai biyayya, in umarnin sai ci karo da na Allah da manzo, za a bi shi? Ba za a bi shi ba. Gwamna za a mai biyayya, amma umarnin sai ci karo da umarnin Allah da Annabi, za a bi umarnin shi? Ba za a bi ba. Lamido za a mai biyayya, amma umarnin sai ci karo da umarnin Allah da na manzo, za a bi shi? Ba za a bi shi ba. Mai gida za a mai biyayya, amma umarnin sai ci karo da na Allah da na manzo, ba za a bi shi ba. Shugaban ƙungiya za a mai biyayya, amma in umarnin sai ci karo da umarnin Allah ko na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za a masa biyayya ba. Innama ta'atu fi ma'ruf. Innama ta'atu, ana biyayya ne da da'a cikin abin da bai saba wa shari'a ba. An gane? Adi'u Allah wa adi'u Rasul wa ulil amri minkum. Sai Allah ce fa in tanaza'tum fi shay'in. Fa in tanaza'tum, idan kuka yi jayayya, fi shay'in, cikin wani lamari na addini. Ha? Kai ka ce halal, nace haram. Kai ka ce a wannan abin tauhidi ne, nace shirka ne. Ka ce wannan abin musulunci ne, nace kafirci ne. Ka ce wannan abin sunna ne, nace bid'a ne. Ka ce fari ne, nace baki ne. An samu saɓani ko ba samu saɓani ba? To ya za a warware sabanin? Sai a dunkula hannu a ba hamata iska? Da haka za a warware? To ya za a warware? Sai Allah ya ce farudduhu, to kuma yi da lamarin ilallahi, zuwa ga Allah. A tuntubi Ubangiji, Ubangiji me kace akan wannan? War rasul, da Annabi Muhammad, sai a tuntubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan ba a ce wa ila ulil amri ba, ba ce me wa ila ulil amri, sai aka ce farudduhu ila Allahi war rasul, kuma da shi zuwa ga Allah, kuma da shi zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An gane wannan? Ya za a mai da shi zuwa ga Allah? Allah za mu tambaya? Ya za mu mayar zuwa ga Allah? Mu mayar zuwa ga Alkur'ani, sai mu ɗauko Ƙur'ani mu buɗe mu ga me a ciki. Sanda Annabi yake da rai, in za mu mayar zuwa ga Annabi sai mu je mu tambaye shi. Bayan ya rasu, yanzu idan za mu mai da lamarin zuwa ga Annabi, ya za mu yi? Sai mu koma zuwa ga hadisai, sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce haka za ku yi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kun kasance kun yi imani da Allah, sannan kun yi imani da ranar ƙarshe. Wace ce ranar ƙarshe? Ranar tashin alƙiyama. Daga ita ba wani yini, daga nan an gama. In an shiga aljanna la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Saboda haka ba dare ba yini. In an shiga aljanna an gama. In an shiga aljanna an gama. In ma wuta aka je dai an gama. Shine yini na ƙarshe, daga kan shi ba wani yini bayan shi. Yinin da bai da gobe da jibi da gata, shi daga kansa an gama. To in kun imani da wannan yini, yadda za ku kenan. Allah ya ce zalika khairun, wannan shine fi alkhairi, wa ahsana ta'wila, sannan shi yafi kyakkyawan ƙarshe. Malamai suka ce wannan aya ta ba mu masadiru tashri', ta ba mu me?
Masadiru tashri', mabubbugar shari'a. In an ce a kawo hujja, ya za a samo ta? Abu na farko shine kitabullah. Shine me? Alkitab. Domin an ce me? Adi'ullaha. An gano inda aka samu alkitab? Na biyu as-sunna. Na biyu me? As-sunna. Me yasa aka ce as-sunna? Saboda me? Wa adi'ur rasula. Na uku shine al-ijma, haduwar malaman musulunci. Ina aka samu wannan? Wa ulil amri minkum. Wa ulil amri minkum. An samar da me? Al-ijma. Wannan ya nuna abin da malamai suka ijma'i akan shi ya zama me? Ya zama abin da za a yi da shi a addini, saboda ijma'i ne, saboda su ulul amri ne. Su menene? Ulul amri ne. An gane karatu? Na huɗu shine alqiyas, amma qiyasin as-sahih, ba al-fasid ba. Qiyasi mai kyau, wanda qiyasin an yi shi ne bisa fahimta daga Qur'ani da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk kiyasin da ba Qur'ani da sunna aka yi amfani da su aka yi kiyasin ba, wannan kiyasi ne na barna. To ina ka samo kiyasin? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Kenan wannan ya nuna ana iya nazarin Alqur'ani mai girma da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gano hukunci akan wani sabon abu da ya faru wanda ba a san hukuncinsa ba. An gane wayannan guda huɗu? Daga gare su ne ake me? Daga gare su ne ake wato ainihin bubbugo shari'a ta addinin musulunci. Allah ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.